Yayin da gwamnatin tarayya ta ce nan kusa za ta fallasa sunayen masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci domin al'umma ta yi musu tofin alatsi ne. Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta ce da biyu gwamnatin shugaba Tinubu ta bayar da sunan wasu mutane domin naɗa su a matsayin jakadu a ƙasashen waje, kuma hakan babu komai a ciki sai ruguza martabar dimokuraɗiyya da rusa yarda da aminci a hukumar zaɓe.
Wannan abin zai zub da mutunci da kima da daraja ita kanta hukumar zaɓen, kuma wannan zai buɗe wata ƙofa da za ta dinga gaba da dama ga shugabannin da suke jagoranta hukumar zaɓe su tafka kurakurai, domin suna da tabbacin cewa duk gwamnatin da suke wannan abin, idan suka ci zaɓe, ba su mukamai a cikin gwamnati.
Rundunar Adalci ta Najeriya ta ce a juri zuwa rafi da tulu, tabbas wata rana zai fashe. Gurɓatattun shugabanni su gama haɗa kansu waje guda kafin Allah ya rusa su baki ɗaya.
Ni na ba talakawa shawara su yi tunani cewa ko su zo su saya mu zo mu yi abin nan a yi ta ta kare lokaci guda lokacin kafin ma zaɓen mu ga ya za a yi mutanen su gyaru. Idan ba su gyaru ba, Allah ya mana iko su duk abu zai faru faru, in ma tashin kiyama ne Allah ya kaddara a tashin kiyama kowa ya gaba komarsa.
Gabar da gwamnatin Kano ke shelanta wa duniya cewa babu wata matsalar tsaro da za ta hana jama'a barci. Awa 24 bayan harin 'yan kamaye, 'yan ta'addar sun sake kai wani mummunan farmaki a ƙauyen Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono tare da sace mutane 25.
An umarci hukumomin tsaro su ƙara jajircewa wajen sa ido da tabbatar da cikakken bin doka da tsari domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano.
Gwamnati ko ta soja ko ta farar hula firgitacciya, matsoraciya, sai kuri irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Yau Abdullahi Umar Ganduje rana ɗaya ya firgita su.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta fallasa sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a wannan ƙasa, domin ba zai yi wa'ayi shiru lokacin da ake ci gaba da zubar da jinin bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Daniel Bwala shine ya fayyace hakan a yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta TVC. Yana mai cewa yaƙi da matsalar tsaro aiki ne na haɗin kan ƙasashe da dama kafin a ci nasararsa, kuma a yanzu gwamnatin Najeriya tana samun goyon bayan ƙasashe da yawa a wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. A saboda haka duk masu hannu a cikin wannan al'amari su kuka da kansu. Daniel Bwala ya jaddada cewa tun bayan harin 9/11, wato 11 ga Satumba, ƙasashe da dama suka ɗauki batun yaƙi da ayyukan ta'addanci a matsayin yaƙi na duniya baki ɗaya, kuma a yanzu haɗin kan ƙasashe musamman a yankin Sahel yana da matuƙar muhimmanci a ƙoƙarin kawar da duk wata barazana ta tsaro. Kuma a cikin gida mutanen da ake haɗa kai da su ana aiwatar da waɗannan munanan ayyuka, mutanen ƙasa za su san su nan kusa, ko ba komai kafin matakin gwamnati za a yi musu tofin alatsi ne. To amma batun fallasa sunayen masu ɗaukar ayyukan ta'addanci ba yau aka fara ba a Najeriya. Duk lokacin da aka ɗauko maganar sai ka ji lamarin ya sha ruwa, wanda a cewar wasu mahankalta babu yadda za a yi mai bunu a gindi ya kai gudunmawar kashe gobara, wato dai ba zai yiwu mai laifi ya fallasa ɗan uwansa mai laifi ba. Wannan kuwa na zuwa ne a gabar da gwamnatin ta fitar da sunayen wasu mutane sama da 30 da take son naɗawa a mukamin jakadanci zuwa ƙasashen waje, wadda cikin sunayen aka samu waɗanda ganin su ya janyo ɗumamar yanayin siyasar da kuma jefa ayoyin tambaya daga masu gaza gani. Cikin sunaye guda 32, jam'iyyar ADC ta ce bai kyauta a ga wasu mutane daga cikinsu ba, waɗanda suka hada da tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da irin su Femi Fani Kayode da kuma Reno Omokri, mutumin da shi a baya ma ya rantse da Allah cewa ba zai taɓa yin aiki da Tinubu ba, domin shi gurɓataccen mutum ne da ya shahara a safarar miyagun ƙwayoyi.
It will never happen.
Ba abu ne da zai taɓa yiwuwa ba. Wani ma daga cikin gwamnatin shugaba Tinubu ya taɓa samu na Na gaya masa cewar kaga hakan dai ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba zan iya ba, kuma wannan ya saba da tsari na. Wasu daga cikin mutane za su iya tunanin cewar zan iya karɓa, amma ba zan taɓa iya yi ba, ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Ina yi wa Tinubu fatan alheri idan har ya kasance an iya rantsar da shi a shugabancin wannan ƙasa, amma dai ba zan taɓa iya aiki da shi ba. A ɓangare guda kuma, shi kansa tsohon shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ba shi mukamin ambasada, jam'iyyar ADC ta ce tamkar ramakon biki ne irin na haɗin bakin da aka yi da shi wajen yin magudi da ya kawo Tinubu kan kujerar mulki. A don haka muddin ya karɓi wannan matsayi bai yi watsi da shi ba, to zai buɗe ƙofar yin rashin gaskiya a aikin hukumar zaɓe, kuma hakan zai rusa yadda da aminci da 'yan ƙasa suke da ita akan ita hukumar ta zaɓe. Ga dai kakakin jam'iyyar Faisal Kabir.
Da farko dai ya kamata 'yan Najeriya su sani cewa waɗannan ambasadoji da shugaban ƙasa ya fidda sunayen su 32 bayan guda uku da ya bayar a farko, ba ya bayar da su ba ne don buƙatar Najeriya da ci gaban Najeriya da kuma 'yan Najeriya. Domin idan don buƙatar 'yan Najeriya ne da ci gaban Najeriya, da tun shekara 2 baya ya riga ya gama naɗa wannan mutanen domin su kawo mu Najeriya ci gaba, amma yanzu ya naɗa su ne saboda buƙatar kanshi da kansa ta siyasa. Na biyu, akwai tashin hankali sunayen mutum biyu da aka ba da a cikin wannan sunayen. Duk da ma dai dukkan mutanen da aka ba da sunayen su mutane ne wanda bara gurbi, wanda a dukkan mukaman da suka riƙe babu wani ci gaba da suka kawo, amma dai abin babban tashin hankali shine sunayen mutum biyu da suke cikin wannan sunaye. Babban na farko, babban abin tashin hankali shine sunan tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, Farfesa Muhammadu Yakubu, wanda wannan mutumin shine mutumin da ya jagoranci zaɓen da ya kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan wannan kujera shekara 2 baya, zaɓen da yake cike da ƙalubale, zaɓen da yake cike da rashin gaskiya, zaɓen da yake cike da rashin amana, zaɓen da yake cike da kurakurai. To wannan mutumin ba fatittuka kaɗan da barin shi wannan kujera, sai ga shugaban ƙasa ya naɗa shi a wannan mukami. Wannan abin zai zub da mutunci da kima da daraja ita kanta hukumar zaɓen, kuma wannan zai buɗe wata ƙofa da za ta dinga gaba da dama ga shugabannin da suke jagoranta hukumar zaɓe su tafka kurakurai, domin suna da tabbacin cewa duk gwamnatin da suke wannan abin idan suka ci zaɓe ba su mukamai a cikin gwamnati. Don haka shugaban ƙasa ya kamata ya sani cewa bayan mulkinsa akwai Najeriya, kafin hawan shi mulki akwai Najeriya. Domin a baya an yi shugabannin hukumar zaɓe guda uku kafin jam'iyyar APC ta bauta hawan mulki. An yi Justice Apata har zuwa kan Moruf Iyo har zuwa kan Professor Attahiru Jega. Amma dai duk wa'annan mutanen babu ko mutum ɗaya kafin zuwan APC da aka taɓa ɗauka aka bashi mukami a cikin gwamnati. Amma yau ganin idan mu jam'iyyar APC, dukkan mutanen da suka jagoranci aikin zaɓe, shugabancin zaɓe a cikinta, an ɗauke su an ba su mukami, kama daga kan shi tsohon shugaban hukumar zaɓen Farfesa Tahir Jega, wanda yanzu yake matsayin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa, da kuma shi wannan mukamin da aka ba shi Farfesa Yakubu. Da haka muna kira ga shi Farfesa Yakubu da ya daraja kanshi, ya mutunta kansa, ya tsabo da kima kansa, domin darajar cewa wannan mutumin ba wani kumbiya kumbiya aka yi da shi a baya ba, ya ki amincewa da wannan ba. Idan kuma bai yi haka ba, duk da ba mu da wani ƙarfin gwiwa akan majalisa, amma dai muna kira ga majalisar ta duba kiman Najeriya da darajar Najeriya, ta bi watsi da sunan wannan mutumin, ta cire sunan wannan mutumin, domin ƙara harkokin zaɓen Najeriya kima da daraja, domin hakan ya zame aya ga na gaba, kada su yi tunanin cewa kuma ba su tafka duk abin da suka ga dama, domin idan sun gama za su rabota da wata kujera a cikin gwamnati. Na biyu sai sunan Reno Omokri. Wannan mutumin a baya ta kiran shugaban kasa da cewa mutum ne wanda yake dila harkokin ƙwaya, amma yau gashi bayan bai karyata wannan magana ta yi ba, shugaban kasa ya awadin ne da ambasada. To wannan babban tashin hankalin shine hakan zai zub da kima da ofishin shugaban kasa, domin har yanzu mutumin nan bai fito ya karyata wannan magana ba. Idan kuma har ba iya bashi, watakila an bashi hakan ne a matsayin tohiyar baki, to kaga akwai tashin hankali. Ya kamata 'yan Najeriya su san su waye suke wakiltar su, su san kuma me dalilin da yasa aka ba wa wannan mutanen mukami.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Duk da cewa wasu na ganin abu ne mai kamar wuya iya samun ɗan siyasar da zai ja da shugaba Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. Amma a wajen rundunar adalci ta Najeriya, rushewar APC ko kuma wata tawaga ta azzalumai abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Kuma a cewar Abdulkarim Ɗayyabu a tattaunawarsa ta baya-bayan nan da GTR Hausa, da alama idan miyagun sun gama tattaruwa waje guda, Allah zai rusa su. Tunda dai idan tururuwa ta so lalacewa, fuffuke take yi ta tashi.
Ai wannan tunani ne ɗan adam, kowa ya gani in ya tsara wayansa to Allah ma baya nan, ko kuma a bai san ma abin da ake yi ba, ko kuma bai isa ba. Kamar yadda mu muka yadda Allah ya isa, wa'in suke ganin Allah ma bai isa ba, mu ma sun yadda akwai Allah. Idan mutum zai ce zai dakata waɗanda suke riƙe da madafan iko su ne abu dogaro a gare shi don yi abin da yake so, baya tunanin irin zaluntar kuma bayan Allah da ake yi da sunan waɗannan masu riƙe da madafan ikon.
Wanda kuma su ne masu ƙuri'ar zaɓen da ake maganar su zo su zaɓen, komai irin magudin da za a yi sai sun san yadda za a yi magudin, kuma sai sun yadda ake yi. Idan mutane suke ganin cewa a'a, Allah bai isa ba, bayan Allah na ƙwarai ba su isa ba, talakawa da ake zalunta ba su isa ba, to magana ce ta an shiga tantal batete, wato zakara ya zaɓi muzuru, muzuru ya zaɓi kare, kare ya zaɓi kura. To ya za a ƙarke? Kaga an shiga tantal batete. Saboda haka magana ce na talaka yanzu igane cewa ba shi da makoma sai gurin Allah. Ni ba dan kana nake yi ba, dan wani iman wani abu nake yi ba, ba dan abin kowa nake yi ba. Dukiyar ƙasar nan da Allah ya kaddara ina cikinta, ina da haƙƙi a cikinta, ƴaƴana da ƴan uwana da kowa ina da haƙƙi a cikinta. Shi ne ki tafa wata ga Allah isa a zo a gane kowa a bashi haƙƙinsa yadda Allah ya ce a bashi. Tunda Allah ya yi haƙubuwan nan a Najeriya ne dan kowane da kowannen mu, waɗanda ke ƙananan mu da manyan mu, masu ikon mu da marasa ikon mu, talakawan mu da masu arzikin mu, masu mulkin mu da kuma nakasassun mu, da duk irin wanda ka sani, kowa yana da haƙƙi daidai wa daidai a gurin Allah, illa cewa sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci na masu mulki. Saboda haka magana ce na cewa duk wani wanda yake tunanin ya jawo wancan da wancan da wancan, to itina in kuma bai yi tunanin waɗanda waɗancan da waɗancan suke zalunta a ƙasa, wanda ake tunƙaho da su da sunan talaka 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 ba, to shi kuma isan cewa in ma wato shi ba shi da gatan kowa, to Allah shi ne gatan kowa. Allah shi ne gatan kowa, shi ne gatan mara kowa. Saboda haka idan mutane suka mai da lamarinsu ga Allah, to za su ga iyawa irin ta Allah saɓanin ta ɗan adam. Wanda ga magana ce na cewa ni na ba talakawa shawara su yi tunani cewa ko su zo su taya mu zo mu yi abin nan a yi ta ta ƙare lokaci guda, lokacin kafin ma zaɓen, mu ga ya za a yi mutanen su gyaru. Idan ba su gyaru ba, Allah ya mana iko su duk abu zai faru faru, in ma tashin kiyama ne Allah ya kaddara a yi tashin kiyama, kowa ya gaba komarsa.
Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Wannan lamari dai ba za ka raba shi da halin da al'ummar ƙasa ke ciki ba ta fuskar tsaron rayuwa da dukiyoyinsu, wanda a Kano lamarin ke ƙara ƙazanta a kwanakin nan sakamakon yadda 'yan bindiga ke cin karansu babu babbaka a wasu ƙauyuka da ke wajen birni irin su Shanono, Tsanyawa da Gari. Koda a safiyar Litinin ɗin nan an sake wayar gari da labarin yadda barayin dajin suka farwa unguwar Tsamiya da ke ƙauyen Faruruwa da makwabciyarta Dabawa a ƙaramar hukumar Shanono, wadda suka sace akalla mutane 25 tare da yin garkuwa da su, yayin da wasu biyu suka jikkata da jan rauni, kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito. Harin dai ya faru ne a daren Lahadin da ta gabata, kwana guda kacal bayan 'yan bindiga sun kutsa cikin yankin 'yan kamaye da ke karamar hukumar Tsanyawa, wani ƙauye kenan da ke da iyaka da Katsina, inda aka sace mutane uku. Mazauna yankin sun shaidawa manema labarai cewa maharan dai sun kutsa cikin garin ne a tsakar dare, suna harbe-harbe na kan mai uwa da wafi babu kakkautawa, tare da haifar da rudani kafin su tafi da mutane da dama. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, mai magana da yawun shugaban karamar hukumar Shanono, Ammar Wakili, ya ce hukumomi na tattara cikakkun bayanai da alkalima akan adadin waɗanda abin ya ritsa da su. Sai dai kuma duk da waɗannan munanan hare-hare, gwamnatin jihar Kano ta ce jihar na cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma babu wata matsalar tsaro da ta kai ga samun damuwa ko rashin kwanciyar hankali. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a Litinin, inda ya ce an bayar da wannan tabbaci ne bayan taron majalisar tsaro ta jiha wadda aka gudanar ranar Lahadi 30 ga watan Nuwamba tare da halartar shugabannin hukumomin tsaro, inda gwamnatin ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a duk faɗin jihar Kano. Gwamnatin dai ta yi ƙarin haske kan cewa jita-jitar da ake yadawa na batutuwan tsaro marasa tushe ko makama, babu wata hujja ko kuma bayanan sirri da ke nuna cewa akwai wata barazana mai gabatowa ga zaman lafiyar jihar Kano. Gwamnatin ta kuma yi Allah wadai dangane da yaɗa bayanan ƙarya da gangan domin haifar da rudani da rashin aminci tsakanin al'umma. A cewar sanarwar, an umarci rundunonin tsaro, an kuma tura su wurare mabambanta cikin tsari, kuma suna yin aiki ba dare ba rana domin daƙile duk wani al'amari na tayar da hankalin jama'a.
Da a baya-bayan nan an fara nuna damuwa kan yadda wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka barko jihar Kano kuma suke yin sana'ar acaɓa a cikin dare, wanda shi ma wannan wasu na kallonsa a matsayin wani sabon yanayi na rashin tabbas da zai iya kaiwa ga ta'azzarar matsalar tsaron da ake kokawa da ita. A dalilin hakan ne kuma gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan ma'aikatar shari'a Abdulkarim Maude SAN ta fayyace ƙarara cewa tun da daɗewa an haramta acaɓa a wasu ƙananan hukumomi da ke ƙwaryar birni, kuma a yanzu za a matsa ƙaimi don ƙara jaddada wannan doka. Duk wanda kuma aka kama yana aiwatar da wannan sana'a lallai zai fuskanci hukunci.
Ma'aikatar shari'a na tunatar da al'ummar jihar Kano, musamman masu aikin ɗaukar fasinja da babur domin biyan su kuɗi, game da tanade-tanade da doka, hukunce-hukunce da doka ta 2013 ta tanadar. Wannan dokar ta haramta ɗaukar fasinja a ƙananan hukumomi waɗanda suke cikin ƙwaryar jihar Kano. Waɗannan local government ɗin su ne Kano Municipal, Gwale, Nasarawa, Tarauni, Ungogo, Dawakin Kudu, Fagge. Sannan kuma da sai wannan dokar ta ita ma ga local government ɗin da suke waje ma ta ba da wani sharaɗi wanda duk wanda yake so zai yi aikin haya a acaɓa a wajen Kano ma, to sai ya yi rijista da mai unguwa, sai ya yi rijista da kuma local government work department, sannan ya je ya sake rijista da divisional police waɗanda ake da su a wannan areas ɗin. Sannan kuma muna ƙara gaya musu cewa ita wannan dokar tana da tanade-tanade. Duk wanda ya karya wannan dokar, a ƙa'ida ya attracting ɗin ɗauri na wata 6 ko kuma tare 10,000 ko kuma a haɗa masa duka ma. Kuma gwamnatin jihar Kano na kira da babban murya ga masu irin wannan sana'a, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin sufuri su tabbatar da an bi wannan doka yadda ya kamata. An umarci hukumomin tsaro su ƙara jajircewa wajen sa ido da tabbatar da cikakken bin doka da tsari domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata domin gurfanar da waɗanda suka yi kunnen shugu da wannan dokar a gaban duka kotu da take da hurumi domin ladabtar da su.
Barista Abdulkarim Maude SAN kenan, kwamishinan shari'a na jihar Kano. To amma ta ɓangaren motsin gwamnati a siyasance akwai martanin da take karɓa daga hannun 'yan hamayya. Ko a yau Aminu Gurgu Mai Filo ya sake shigowa da tambihi kan yadda dambarwa ta ɓarke tsakanin gwamnatin da Ganduje bayan ya ƙudiri aniyar kafa rundunar Hizba mai zaman kanta.
Gwamnati ko ta soja ko ta farar hula, firgitacciya, matsoraciya, sai kuri irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Yau Abdullahi Umar Ganduje rana ɗaya ya firgita su, ya ce zai yan hizba masu zaman kansu da kansu a jihar Kano, suka ruɗe. Yanzu kuna son in hizban nan ake zargi kun tozarta su, kun keta musu haddi, hasali kuka yi musu korar kare, wai kuna zargin sun higa harkar siyasa gadan-gadan. Ko da ke ban mamaki ba, jagoran gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma Obasanjo yana shugaban kasa, malam yana gwamna a jihar Kano, da ke da ita shaida ne ya kai kara malam yana so yan sanda na musulunci a jihar Kano. A lokacin aka ci mutuncin su, aka tozarta su. Allah ji kan Sheikh Faruku Cedi. Wannan dai gwamnatin ta makafi ake zargin da tauye haƙƙin deputy gwamna. Yau in banda karɓar award ba abin da ake sa kai, hasali abin da zai samu wani abu, kwamishinan ƙananan hukumomi yadda suka bankare suka ƙwace. Me za ku ga al'ummar jihar Kano? Yau ƙananan 'yan jam'iyya ba su sha ba a wannan gwamnatin taku. Yau mai girma shugaban ƙasa kuɗin da ya turo biliyan 6 a bai mutum 57,000 suna banki, aka tantance mutum 50,000. Yau ake zargin kun za musu 1,500 biyar a akawun, saboda haka aka zo aka cire dubu da naira 75 biyar. Kai intelligence faɗi na shaida mu, Alhamis ko Juma'a aka daɗe dai zargi an cire naira 400 akawun ɗin nan, sun basu da naira 25 kacar kacar. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tausayi na al'ummar jihar Kano da kyautata mutane jihar Kano, in ban da rusa musu dukiya da keta musu da haddi? 2027 ta kusa, ma ga mutumin mahaluki da zai zo ya tallan jam'iyya a jihar Kano. Mutukar wanda kuka tozarta su, kuka karya su da kuɗin su malamulai, na tabbatar muku a nan zai datse alaka da ku, ya yi wa jam'iyyar PDP fatan alheri.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan siyasa a gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Yanzu sai wasiƙar Mayan Imalu da ya fara da sallama kamar yadda ya saba ga ma'abota wannan shiri. Sannan Imalu ya ce a wannan rana kuma wasiƙar tawa zuwa ga jakada Mantau mai gashi ce tare da ruwa biyun nan mai hatimin alwala na garin Tagwaye, waɗanda a kwanakin baya na ji sun zare takwabinsu daga cikin kube domin fafata yaƙin buƙata. Buƙatar nan da dukkaninmu mun sani cewa ita ce ke kara kaina a tsakanin duk wani malaka'u ko kuma mai ruwa da tsaki a harkokin madafin iko. Man Imalu ya ce ina fatan za ku yi jimirin sauraro na domin wasiƙar tawa tana da ɗan tsayi, kuma ina fatan ta kasance waraka ga mai ciwon mantuwa da kuma wanda ke jin cewa ko ba shi da tsarkin alwala zai iya taimama irin ta siyasa domin shiga fagen ibadar sa kai. Fara da yi a cewar Imalu, wannan rikicin buƙata ya zafafa ne sakamakon jagoran babbar taraka ya kai sunan na Ramatu mai abin mamaki zuwa ga zauren masu farin gashi domin a tantance shi, saboda yana son bashi matsayi a wata hukuma da ke da jibi da haskawa bakarkare fitila don fidda shi a cikin duhu, wadda wannan hukuma a yanzu hankalin mafiyoyi ya karkato zuwa gare ta cewar waje ne da ake tara na gwamna masu gidan rana hankali kwance. Man Imalu ya ce daga nan ne fa lissafin alabaku mu samu ya fara yawo a kwakwalen waɗanda za su yi uwa da makarbiya don tabbatuwar wancan al'amari, wanda a dalilin hakan ne ma jagoran zauren masu farin gashi ya fara fito da kwalamarsa a fili cewa dole ne sai an yi bangishiri in ba kamanda, tun da daman shi na ji an ce sun kulla auren zobe da budurwar nan da kowa ke so, kuma gashi ko wucewa ya zo yi ya ji kamshin turarenta na amarci sai ya tsaya ya shaƙi na shaƙa sannan ya ƙara gaba. Ko da a lokacin wata ganawa ta musamman da tawagar na Ramatu an ce sai da ya ƙi miƙa masa hannu, ya ce shi kawai a bashi filis sai ya karɓa amma ba hannu ba. Man Imalu ya ce dalilin wannan buƙata ne fa jagoran masu farin gashi ya janyo ra'ayinka ya kai jakada Mantau wani tudu wanne gangare, sai gashi ka biye masa wajen ƙoƙarin kawo cikas ga nanaka nanaka, wanda ni iya hange na an ce hannunka ba zai raɗe baka yanke kayar. Na zaci ko da na Ramatu mai abin mamaki yana da aibu zaka iya yi masa wankan tsarki, wanda da zarar ya saka kaya ya fito dole ya zama abin kallo da sha'awa a wajen jama'a. To amma a cewar Imalu sai ka biye wa jagoranka a zauren masu farin gashi kuka riƙa jalla kujalli da buƙatar na Ramatu, wadda a zahiri ba buƙatarsa bace kai tsaye, buƙata ce ta jagoran garin Ɗan Masara wanda ke da kusanci da jagoran babbar taraka. Kuma ko da tura ta kai bango na ji labarin aiken da yayo maka na wasu gaggan ma'aikata a babbar taraka sun zo maka da fayil na rahoton wanke na Ramatu, wadda ka gaya wa jagoran babbar taraka cewa an gagara wanke shi, wanda kuma dole daga nan ne lissafin ka ya fara sauyawa. Man Imalu ya ce gabanin haka akwai ma lokacin da na ji jagoran garin Ɗan Masara ya yi bikin buɗe wani katafaren masallaci da ya gina can a alƙaryarsu. Shin jakada Mantau, me yasa ka zaɓi zuwa wannan taro a matsayin gayyar soɗi? Domin dai na tsinkayi cewa ko sunanka ba a ambato ba cikin jerin manyan baƙi da suka halarta. Kuma na ga ko a hoto jagoran garin Ɗan Masara bai ma yarda ya kalle ka ba lokacin da za ku gaisa, bayan kasancewar fuskarsa a turbine. Duk neman sulhu kake yi ne don a kawo ƙarshen wannan tinja-tinja? Man Imalu ya ce kiɗa a ruwa fa shine mai tada hankalin dodo. A yanzu dai na ji labarin cewa a wannan mako za ku kammala tantance na Ramatu, wanda idan hakan ta faru ni Imalu ina son na ƙarfafi tauhidinka ne ya kai jakada Mantau na arewa da alƙarya. Ka sani cewa duk wani motsi na ɗaukaka yana kara kaina ne a hurumin kun kunu, kuma ni a wajena duk wanda ka zama silar ɗaukakarsa kada ka kalle shi a matsayin matsala game da burinka na siyasa. Zai fi kyau ka tsarkake niyya wajen kallonsa a matsayin wata garkuwa da Allah zai iya amfani da ita wajen baka kariya da nasara a gaba. Man Imalu ya ce ko da tawagar masu ruwa da tsaki da muka ji sun rubuta takarda don nuna cewa ba sa tare da naɗin na Ramatu, wai su sun fi son wancan injiniyan na garin ruwa. Ko da goyon bayan ka ko babu, ya kyautu ka gaya musu cewa a barwa Allah zaɓi ya fi a ja da ikonsa. Sannan kuma ni Imalu ina son na yi maka tasani akan ɗabi'ar zama da masoyi. Na lura da zarar ka yi wa masoyi ta goma shi a karɓar farko ko da daga wata jam'iyyar ya tsallako, shikenan sai ka yi watsi da shi, babu kai babu ƙara waiwayarsa. Wanda kuma a siyasa hakan kuskure ne, irin wannan ɗabi'a nisan taka take yi da masoya. Kuma gashi an ce baka ɗaukar waya, ballantana ku riƙa taɓin alli da su. A taƙaice dai a cewar Imalu, tattalin masoyi ake yi ba nesa da shi ba. Wannan gaskiya da yawa daga cikin makusantanka ba 'yan riga da sitati da suka kewaye ka ba suna son gaya maka ita, amma kuma suna shayi kada garin neman gira su rasa idanun ganin ka ɗungurungum. Man Imalu ya ce sai kuma kai ruwa biyu mai hatimin alwala na garin Tagwaye, shiga wannan fada da kai ba tare da silken tara alburushi ba kuskure ne, kuma na Ramatu da gangan yayi maka an giza mai kan turuwa, wanda dan cikar burin bukatarsa gashi nan ma ya sa ka ka janye. Idan baka sani ba, hakan ya taba kimar ka a siyasance. Na ji ma kana cewa ba za ka taba bari Jakada Mantau ya zama jagora a matsakaiciyar taraka ba. To fa ka sani, idan duk duniya ta taru wajen kiyayya gare shi, kuma mai kun kuni ya ce lokacinsa ne, sai dai ka kara da haƙuri. Hakanan kuma ko da za ka juyo ka ce kana son ya zama, muddin kulin lahumma malikal mulk bata tabbata a kansa ba, babu yadda za a yi hakan ta kasance. Ni Imalu ina fatan kalmomina za su zame muku izina wajen farke falmaran ku sake yi mata sabon ado, domin dai Bahaushe na cewa ba a fafe gora a ranar tafiya. Ga waɗanda ba su gane kurman bakina ba kuma, jigo a buƙatar na Ramatu jagora ne a makwabciyar matsakaiciyar taraka, kuma na hannun damar jagoran babbar taraka, sannan sauti ne kurum ke raba sunansa da masara. Shi kuwa Jakada Mantau mai gashi da ruwa biyu mai hatamin alwala na garin Tagwaye, duk bana buƙatar baku fassara a kansu, domin hasken gane zaurance na na tattare da sunayen da aka raɗa musu. Na Ramatu mai abin mamaki, idan damar ta samu dole ka haɗe kafafunka waje guda tare da gyara kuskuren da ake kallon ka da shi na baya sakamakon ka tsoma hannuwanka a cikin datti. Sabanin haka kuwa, tofa za a iya shirya maka gadar zare da sabon tugun siyasa, domin dai na ji irin kullalliyar da magauta ke shiryawa a Plan B. Idan damar bata bille ba, tabbas za su iya komawa hagu. Yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.